Farko dai sunana Jamilu Haruna, wanda aka fi sani da Roja.
So a wannan makon za mu duba batun yadda ake gudanar da siyasar ƙasar nan, la'akari da cewa in ka lura wasu jihohi za ka ga mutane sun ci zaɓe, amma daga baya aka je kotu sai kotu ta ƙwace ta ba wanda al'umma ba su zaɓa ba. Matsayinka na ɗan siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ya kake kallon irin wannan batu?
To farko dai ina so in nuna ma mutane, duk lokacin da aka ce ƙarfi kawai bai taɓa zama hujja ko dalili na rayuwa ba. Dama bambancin musulmi da dabba shine Allah da ya bashi hankali da tunani. Ai a dajuka ake irin wannan. Daji ne wanda ya fi wani ƙarfi yake zama a harkar dabbobi ce, wanda ya fi wani ƙarfi ya kashe shi ya cinye naman shi. Amma lokacin da aka fara wannan abin cikin siyasa, siyasar fa ƙarshen ta ya zo, taɓarɓarewar ta ya zo, lokacin da mutane za su zaɓe ka su girmama ka zai zo ya wuce. Saboda akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata azzalumi ya kalla, ba yau ba ai akwai gobe. Kana iya fin ƙarfin mutum duniya, lahira baka san lokacin da zaka je ba. Kuma mulkin nan abu ne mai ƙarewa kuma na lokaci. Duk tsiya, duk yanda za a ka samu mulkin ta hanyar kirki ko ta hanyar banza, kana ji kana gani sai wata rana ka ban shi. Saboda a yanzu da kake kan mulkin ai wasu na kai, kuma kana ganin fomomi wanda sun taɓa yi makoma wanda ya abin arziki, ai ko a foma ko a wanda yake kai ana gani. Mu muna so mu kira attention ɗin shugabanni, duk wanda yake so ya siyasa ya abin arziki, ya sa soyayyar mutane cikin zuciyar shi saboda al'umma su so sa. Idan al'umma suka so ka suka yi ka, kai ka ji daɗi, su su ji daɗi. Amma in aka ƙwace aka baka hakkin al'umma, kai daga gani ka tabbatar su al'umma ba za su so ka ba, kai kuma ba za ka ji daɗin mulkin ba. Da wa'anda suka yi zaluncin aka haɗa, kuma wanda ake ƙwatan mulki a bashi kullum a tsorace yake. In dai za a ƙwace a baka, saboda fawon nan juyawa take. Yau wa'annan suna da ƙarfi, gobe wa'annan suna da ƙarfi. Yau kana iya zama akwai wa'anda da ba kowa ba ne, sa duba kowa ba ne, da ba kuma yanzu su ne manya. Akwai wa'anda su ne manya a da, yanzu kuma ga makomarsu sun dawo ba kowa ba. Saboda haka gaskiya a riƙa dubawa, in dai ana so a ci gaba da siyasa ta mutunci da mutuntaka, a riƙa haƙuri kawai, wanda ya ci a bashi, wanda bai ci ba ya yi haƙuri ya tari gaba. Idan kana so, ai shi tara ɗan adam adalci mutum yake so. Duk wanda zai ce zai riƙe mutane ya musu abu cikin yadda Allah, in ka fito za su zaɓe ka. Amma duk wani mai taƙama da ƙarfi ana sa shi cikin 'yan siyasa, a ce wai kai so kake a riƙa ƙwace abin mutane ana baka. A'a, mutane ku riƙa yin abin arziki saboda rayuwa. Bayan wannan lokacin na siyasa akwai wani lokacin, bayan kuma zaman duniya akwai zaman lafiya. Saboda haka mutanen duk da suke ganin siyasa ce sana'a su yi ƙoƙarin zama da mutane lafiya, saboda idan sun zo neman al'umma su zaɓe su.
To ya kake kallon makomar siyasar Najeriya in aka tafi a haka?
Ƙarshen ta ya zo in dai zai tafi a haka. Saboda akwai wanda ya tabbatar in dai za a yi zaɓen da shi ko bai ci ba sai an bashi. Akwai kuma wanda ya tabbatar duk iyayen da mutane za su zaɓe shi saboda bai da godfather, ya san za a ƙwace. To ba siyasa ta wargaje ba, su masu zaɓen da kansu za su zama discouraged. Za a sa musu shubaha. In aka sa musu shubaha suka daina zaɓen nan, ai kaga sai demokuraɗiyya, mutane za su ta roƙo Allah ya kawo wani canji ko soja ko wani abu ya zo ya ƙwace. Da a ce ka yi zaɓe, ka zaɓi abin da kake so, an ƙwace maka, me bambancin shi da mulkin soja? Ai gwamma a bar soja ya ta yin gaba ya ta yin mulkin. Saboda haka al'umma masu so su yi siyasa su zauna da mutane lafiya, su kyautata ma mutane, in zaɓe ya zo su zaɓe su. Duk wanda ya faɗi ya haƙuri ya san ya faɗi. Ai a waƙa Aliyu Ɗandawo ne yake cewa wai akwai gaba na nan kuma ba duka za a zame sarki ba. Ya ce mutane ku bar jayayya, to ku yarda da ikon Allah. In Allah ya yi abu ya ce ba naka ba ne, ka haƙura. Wallahi tallahi wani abin samun shi ba alkhairi ba ne a lokacin da kake so. Ana iya gamawa sai ka ga wani yanayi ya zo ya canza. Allah ya kawo mutum nawa ya faɗi ya ƙara hawa. Mutum nawa ne kuma yake kai gashi ba mutunci ba mutuntaka. Daga ƙarshen dai abin nan dan buge-bugen duniya ne, duniya ba isa take ba kuma sama ba a ƙure ta. Kowa ka gan shi a duniya ba wanda duniya ta taɓa isa, yankewa take yi, ba isa al'umma take ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kaɗai aka taɓa ba zaɓi a duniya.
Amma kowa yanke mai lokacin shi ake, ko ka shirya ko baka shirya ba. Saboda haka 'yan siyasa, ku tattalin al'umma, ku kyautata musu, ku kyautata ma mu'amala. In kuka fito su zaɓe ku, in kun faɗi ku san kun faɗi, ku zauna lafiya, ƙasar nan ta zauna lafiya, 'yan ƙasa su zauna lafiya. In hakkin al'umma ya ma mutane yawa, mulkin za ka gama shi ba cikin, ko kana ma iya gama mulkin Allah ya jarabce ka da wani ciwo, ko kana ciki, ko mutuwa ko rashin lafiya ya same ka, ana cewa abu ya same ka, mutane za su yi ta murna, dama ba zaɓar ka suka yi ba. A riƙa haƙuri, wanda ya ci a bashi kawai. Ni tawa shawarar kenan a matsayina na ni Roja, ra'ayina ne wannan.